So fa labari da ɗumi, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa zai yanke hukunci na ƙarshe akan ƙasar Iran. Wato a halin yanzu fa rahotannin da suke fitowa sun bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Trump ya tattara manyan jami'ai da masu ba shawara a ƙasar Amurka domin yanke abin da ya kira hukunci na ƙarshe akan abin da yake wurin tattaunawa tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Wannan al'amari dai yana zuwa bayan shafe tsawon watannin tashin hankali da yake gudana tsakanin ƙasashen guda biyu, yayin da a yanzu shugaban ya ayyana yunkurin yanke hukunci na ƙarshe dangane da wannan turka-turka da ke gudana tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, kamar yadda kafar dillancin labaran nan ta Reuters ta rawaito. A cikin wata sanarwa wadda shugaban ya wallafa a baya-bayan nan, ya bayyana cewa Iran wajibi ne ta amince cewa ba za ta mallaki wannan makami na ƙare dangi ba, sannan ƙasar ta zubar da dukkanin abin da aka kira a matsayin lamuran takun saƙa tsakaninta da ƙasar Amurka, ma'ana ajiye wannan rikici a gefe, sannan a gaggauta buɗe mashigar ruwan nan ta Hormuz 100% ba tare da jinkiri ba. So amma me yasa wannan al'amari yake da muhimmanci har haka? Mashigin ruwa da Hormuz ya kasance babban gurin jigilar ɗanyen man fetur da makamashi zuwa kasuwannin duniya, wanda rahotanni suka bayyana cewa dukkanin wani tsaiko da zai samu a wannan guri zai shafa farashin ɗanyen man fetur da kuma al'amuran kasuwanni na cinikayya a duniya. Waɗansu rahotanni sun tabbatar da cewa akwai wani ƙudurin yarjejeniya wanda ake yunƙurin cimmawa tsakanin ɓangaren Amurka da ƙasar Iran, sai dai har wannan lokaci ba a ayyana hukunci na ƙarshe ba a cikin wannan tattaunawa. Waɗansu jami'ai daga ƙasar Iran ne sun bayyana cewa a halin yanzu tattaunawa tana ci gaba, amma har wannan lokaci ba tsaida hukunci na ƙarshe ba. A halin yanzu dai duniya na zuba idanu kan martanin abin da zai biyo baya, yayin da a ɓangare guda aka bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Trump na shirin fara gabatar da wata ganawa a babban ɗakin tsaro da ke fadar mulki ta White House, inda aka bayyana cewa shugaban ya gayyaci waɗansu jigajigan masu ba shawara da kuma shugabannin tsaro don ganin hukunci na ƙarshe, shin wannan rikici zai tsaya ne ko za a ci gaba da kai ruwa rana. Babban dai abin tambayar a nan shine, idan aka cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Iran da Amurka, shin rikicin ya ƙare ne kenan ko kuwa akwai yiwuwar rikicin ya ƙara sauyawa zuwa wani sabon salo? Menene ra'ayinka?
Iran ta raina gwamnatin Amurka ta Trump baki ɗayan ta rainin hankali. Tun da aka fara yaƙin nan, kullum Trump ba shi abin da wani magana shine akan yadda Obama ta ɗaukar dala biliyan 1 da miliyan 700 ya je mika Iran dan su amince kada su ƙirƙiri makamin nukiliya. Yau kuma wa gari ya waya. A wata jarida da ta fita, a wani article da ya fita na New York Times, sun rawaito cewa Trump a cikin kuɗaɗen da Iran ta bashi ya amince zai biya ta kuɗin yaƙi barnar da Amurka ta yi wa Iran a cikin Iran. Ya amince zai ba su dala biliyan 300, dala biliyan 300. Muka lissafa dala biliyan 1.7 wacce Obama ya bayar da dala biliyan 300 wacce Trump yake ƙoƙarin amincewa zai bayar. Kuma kusan akwai mugun bambanci. Sai ka cire wannan dala biliyan 1.7 ɗin nan sau nawa a cikin dala biliyan 300. Shine abin da jaridar gidan The New York Times ta rawaito cewa gwamnatin Amurka ta amince za ta ba wa Iran. Yanzu hankalin masoya Trump da suke goyon bayan shi akan yaƙin nan ya tashi gabaki ɗaya. Ko ina idan ka je wannan maganar ce take ta trending akan amincewa da Trump yayi zai ba dala biliyan 300. Kai, Iran bala'i ce, Iran masifa. Shine fa kuɗin da za a bata ta dakatar da yaƙin nan ba. Shine fa kuɗin da za a bata dakatar da yaƙin nan ba. Ga kuma Hormuz yanzu da ake rikicin, sun fito sun ce ƙarya ne, su ba su ci ba su daina karɓar kuɗi na Hormuz, sun ƙarya da Trump. Kuma yanzu ga wannan dala biliyan 300 da za a biya ta na ɓarnar da aka yi mata. Kai ma ka san akwai bambancin waɗanda suka shafa shekara 47 suna shirya wa yaƙin nan. Akwai wanda kurin yana zuwa Netanyahu yana bashi kai yake je shiga yaki, bai plan din shiga yaki ba, bai plan ɗin da zai fice daga yaki ba. Gashi yanzu ya makale ga baki ya kasa yadda zai fita. Yanzu ya amince zai ba irin cin hanci ko ce ma haƙƙin su zai ba su. An kashe sama da dala biliyan 70 a wajen yaƙi Iran a kwana 60, kuma gashi da an zo za a ƙara masa da dala biliyan 300, dala biliyan 300 a ba su don su amince su kwantar da hankali su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. To alhamdulillahi, malaman ahalus sunna na cikin Iraki da yankunan Larabawa ma, malamai manya-manya na ahlus sunna sun fito sun jaddada goyon bayan su ga Iran, sun ce dole ne, wajibi ne a fitar da America a wannan sashin. Kai, in gaya muku, ana samun karɓuwa, wallahi tallahi duniya tana samun haɗin kai, musulunci na samun haɗin kai. Malaman ahlus sunna na Iraki sun shelanta tun jiya 25, tun jiya 25 ga wata su fito su yi bayani, sun ƙara jaddadawa. Kuma sannan rundunar sojojin Iraki sama da mutum 20,000 da wani abu sun fito sun jaddada cewa suna tare da Jamhuriyar Musulunci kuma za su yi jihadi tare da ita. Kai, lamarin da ake samu fa ya wuce tunani, ya wuce tunani wallahi. To ai ta addu'a, ta addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kare kafirai duk inda suke, Allah ɗaukaka musulunci duk inda yake.